Jama'a masu saurare, barkamu da saduwa cikin wannan shiri mai albarka na Ibada a Aikace. Shirin Ibada a Aikace shiri ne da wannan gidan rediyo mai albarka na Nasara ya ɗauki nauyin kawo muku, wanda kamar kullum wannan teburi yana karɓar bakuncin limamin masallacin Juma'a Sheikh Ahmadu Tijjani da ke Ƙofar Mata, kuma shugaban majalisar limamai na jihar Kano, wato Sheikh Muhammad Nasir Adam, a irin wannan lokaci a kowane mako. Masaurare, makon da ya gabata muna tattaunawa da malamin ne a kan shimfiɗar wannan shiri da yake yi, inda yake bayanin dalilan da ya sa Ubangiji ya cancanci bawa ya bauta masa, wanda daga nan lokaci ya halinsa kuma malamin ya alkawari wannan mako idan mun zo zai ɗora mana daga nan. Allah gat malam, wannan tebur ya ne maka barka da zuwa wannan tebur. To, daga ina za mu ɗora?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Jama'a masu saurarar wannan gidan rediyo mai albarka, makon da ya gabata na yi mana bayani akan bambanci tsakanin ibada da daratawa. Amma a yau abin da nake so nake in ɗauki wata aya daga cikin Alƙur'ani mai tsarki wacce ta yi bayani akan ainihin wato bauta wa Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Allah Tabaraka wa ta'ala abin da yake faɗa a nan shine: wama khalaqtul jinna wal insa, ban halicci mutum da aljan ba. A nan abin da yasa Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce aljani da mutum, saboda abin da ɗan adam yake kallo kamar haka gingirin aljani kamar ya fi ɗan adam wahalar halitta ko ya fi shi girma da dai abubuwa masu kama da wannan. To amma in farkon halitta ne, ai kaga ɗan adam aka so mu halitta, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine Allah ya so mu halitta a matsayinsa na shugaban mutane, sannan aka halicci sauran abubuwa. To ala ayi halin, wannan aya, wannan yanki na wannan ayar, Allah yana son ya gaya mana me yasa ya halicci ma halitta, kamar daidai da bayanin da ne makon da ya wuce cewa me yasa gwamnati take kai ma'aikaci a ma'aikata. Ai kaga dan me? Dan ya aiki ne. Saboda haka a nan ya kamata in ƙara yi mana tishi akan bayanin da ya gabata.
Alagat malam, a nan nake so ko al'umma za su samu wani ƙarin bayani. Shin bayan alaƙa ta halitta da ta bauta, shin aljani da mutum suna da wata alaƙa ne, alagat malam?
Alaƙa ai ita a halitta na Allah, duk abin da kaga Allah ya kawo nan wannan sararin da ake cewa duniya, to yana da alaƙa da ɗan uwansa. Ɗan adam yana da alaƙa da aljani, aljani yana da alaƙa da mutum, ainihin wato bishiya tana da alaƙa da mutum, iska yana da alaƙa da mutum, sama tana da alaƙa da mutum, ƙasa tana da alaƙa da mutum. Wa'annan dukkansu za ka ce dan ɗan adam aka yi su. Abinda nake so in ƙarin bayani, Malam Yaya, wato ina son in kwatanta bayanin da na yi makon da ya gabata cewa ma'aikaci idan gwamnati ta ce na kai shi ma'aikata ne dan aiki, to mutuna da abubuwan da ta yi masa waɗanda za su iya sa za su taimaka masa wajen iya yin aikin. Maganar ta fito? To Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci ɗan adam, ya ciyar da ɗan adam, to sai na uku ya halittan masa ƙasa ya taka, ya kwanta, ya tafi dare da rana. Ya halittan masa sama tana matsayin rumfa, rumfa da aka sa masa fitilu tarmami waɗanda suke fitilu ne ko kuma wato ilimi ne. Yawa, wabin najmi hum yahtadun, ilimi ne Allah ya sa. Kamar misalin yanzu zanen da ake gani a hannu, kaga wannan ilimi ne Allah ya sa.
Wannan zane da ke kan tafin hannu.
Kan tafin hannu.
Na'am.
Ilimi ne Allah ya sa. Yanzu gashi su masu bincike sun gano wani daga ciki.
Fingerprint.
Yau wato wannan fingerprint din ita ce tafiya ɗaiɗaita. To wannan fingerprint din.
Wato zanen da ke a yatsa na ɗan adam. To yanzu abin da aka gano, wata hikima, wata ƙudura, wata buwaya da gagara ta Ubangiji. Duk ɗan adam ɗin da ka sani, yanzu aka gano cewa nasa ba da ɗaya ba ne da ɗan uwansa, ba daidai ba ne.
Akwai bambanci.
Kowa an masa nasa daban. Yanzu in ba Allah ba, wa zai wannan? To duk da yake dai ba wai muna bayani ba ne akan waɗannan ababe, amma yanzu an ci gaba, an gano ido a ido ma kowa idansa akwai alamar da tasa ce, waninsa bai da ita. Saboda haka akwai inda kawai in ka duba shikenan an gane kai ne. To Allah ya yi wa sama, ya yi wa ɗan adam sama. Walaqad zayyana sama ad-dunya bi masabiha wa ja'alnaha rujuman lishayatin. Kaga tana matsayin me? Tana matsayin rumfa, tana matsayin fitila, tana matsayin kuma wato security a wajen ɗan adam. Kamar misalin ɗakin da ba rufi, ai kaga babu security. To saboda haka ita saman nan tana matsayin security. Wajen haru jumal lishayatin, wato aljanu ba za su iya yi wa ɗan adam ta'adda ba. Maganar ta fito? To saboda haka kaga ga Allah ya yi wa mutum sama, saman nan an yi masa wata, an yi masa tarmami, an yi masa rana. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya zo ya ba ɗan adam wato iska, abin da ake cewa oxygen ko, wanda ake shaƙa. Wannan duk ina bayani ne akan yadda za a san Allah ya cancanci a bauta masa.
Wato ita iskar a bawa bishiyoyi, su kuma su bawa ɗan adam.
A'a, a'a, ba haka ba ne. To in ka ce a bawa bishiyoyi, to sahara fa da babu bishiyar. Yawwa, ai bara ka ji yadda abin yake. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba da wannan iskan wanda za ka shaƙa ka rayu, wanda shi ne su tura suke cewa oxygen ko. To wannan iskan da za ka shaƙa babu inda babu shi. Haka Allah ya yi shi a ko'ina, a sahara ne, a kurmi ne, a cikin ruwa ne, a sama ne, a ƙasa ne, ko'ina yana nan. Yanzu kaga a jirgin sama, ai kaga in ba ɓaci ta yi ba, iskan ana samun sa, jirgin sama ya zuƙo ya baku. Eh, to saboda haka a nan dai wannan iska da Allah ya bayar yana nuna cancantar Allah da abauta masa. Kuma wani abun ban mamaki yanzu da ya fito, wato sai Allah ya ga kamar mutane ba su gane wannan ni'imar da ya musu ta wannan iskan da ake shaƙa ba. Ina maganar iska wanda za ka shaƙa ka rayu, oxygen. Da mutane ba su gane wannan ba, sai Allah ya ce to bara dai in dan taba su. Kasan an ce wai makaho bai san ana ganin sa ba sai an taba shi. To sai Allah ya fito da data. To ai data da wannan iskan duk Ubangiji ne ya halicce su, kuma duk turo su ake yi.
To Allah ga malam, data wace iri kenan?
Data wannan wacce ake browsing da ita.
Wanda muke sawa mu hauya na gizo gizo, Allah Sosai kuwa.
ga shi ne. To ai ita ce wacce ake browsing, ake hawan yanar gizo gizo da ita. Yanzu da an ce to ita ai kaga sai ka saya. In ka sa data shikenan ta ₦2,000, in ta kare sai ka je ɗin na'urar ka ba za ta kawo maka komai.
Kuma nan ba kawai za a baka ka daddora shi kenan, kai ba wani abu ka kwaso ka zuba akan wayar ba.
To a'a, wannan dukka batta magana ce, in muka zo ikira a yi bayani a kanta. Amma dai ina magana cewa ita datar akwai ta, kuma hanyar su ɗaya da iskan da kake sha na oxygen. Duk Allah ne ya ba da su, ganowa aka yi. Su masu ilimi na technology sun gano cewa a iya kamo ta, a iya riƙe ta, a iya tura ta. Saboda me? Saboda mu auna da wannan oxygen ɗin da shi ne Allah ya mai da shi haka. A ce in oxygen ɗinka ya ƙare shikenan sai cik. To ai da mutane za a ga a kan titi kawai sai dai a rinka shara. To wannan malam ya wato ina so in yi bayanin cewa Allah ya cancanci a bauta masa, saboda ga wayannan ababe da ya ga iska ka shaƙa ka rayu. Sannan kuma sai ya zo ya yi ɗan adam wani irin model na halitta, wata halitta ta misali wacce ba a taɓa yin irin ta ba. Ya baka dama ka yi tunani, ka yi plan, ka yi tsari. Yanzu za ka iya tsari daga nan zuwa shekara, watan ɗaya zan yi kaza, ran kaza ga watan biyu zan yi kaza, ran kaza ga watan uku zan yi kaza, ran kaza ga watan huɗu, biyar, har ƙarshen shekara. Za ka iya kai tsari kuma Allah ya tabbatar maka ya tafi yadda ka tsara. To wannan ita ta sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce la ikraha fid din. Harkar ibada da addini ba a tilasta wa ɗan adam.
Addini ka shiga ba a tilasta maka. Domin Maulana Shehu Ibrahim yana cewa li'annan nabiyyal Hashimi dara ma gaza bala sadda udwanan wa radda dalala. Yace manzon Allah bai yaki kowa domin ya shigar da shi addini ba. A'a, yaƙin duk da ake ana yaƙi ne domin kare mutunci da kuma kare wato addini. Amma addini bayani kawai za a yi ma in ka gansu ka shigo. To amma in ka shigo to fa dole ka bi ka'idarsa. Amma in baka shigo ba, you are free, sai ka'idar da ka ɗora wa kanka. To kaga wannan abin da aka bai wa ɗan adam na wahadainahu najdain, mun nuna musu ga abu mai kyau ga mara kyau, ga ruwa halal ne a sha, ga giya haram ne a sha ta, ga mata aure halif ne a kusance ta, ga karuwa haramun ne ko matan banza. To kaga wannan da aka ba ɗan adam aka kuma zira masa ido, ai Hausa suna cewa zuru ta ishi Ta ishi ɗa.
Sosai ku ta ishi da.
To kaga kenan mutum in yana da mutunci, wanda ya yi maka wa'annan ababen ya zo ce da kai ga ruwa ka sha, kuma ruwan nan abin da zai yi maka giya ba za ta yi maka ba, giya cutar da kai za ta yi, amma ka ɗauka ka sha, kuma in ka sha ɗin za ta iya ta zazzagan maka da hanji. Aka ce a'a a'a a'a, ku bar shi, ta yi ya gane ya daina. Eh, sannan kuma a ce abu kaza halal ne, abu kaza haram ne. Yanzu ka misali mutumin da zai kusanci macen banza, ai kaga wannan da a ce da wanda zai kusanci matarsa ɗaya ne. Mutumin da zai kusanci matarsa cikin natsuwa zai kusanci matarsa, amma wannan cikin ɗarɗar, kuma ta yi ya kwashe cuta bayan zunubin da zai kwasa, kuma hukuncin kisa yana kansa, kawai gawa ce take tafiya bisa bayan ƙasa. To wa'annan ababe, maligaya, suna nuna cancantar Allah da a bauta masa. Saboda haka a gurguje abin da nake so in faɗa a nan kuma ƙarawa, sai Ubangiji ya yi wa ɗan adam yanayi a shekara, yanayi na sanyi, yanayi na zafi, yanayi na ruwan sama, ga lokaci na kaka, ainihin ka yi ruwan ka yi shuka ka samu. Ubangiji ya yi wa ɗan adam baramaye, ma'ana abubuwan da za su taimaka musu wajen harkarsa, kamar man fetur, kamar diamond, kamar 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 ga bishiyoyi an yi wa ɗan adam tare da wannan basirar. Wannan duka fa Allah yana bayani ne akan wa ma khalaqtul jinna wal insa, ma'ana da aka ce a bauta masan, za a fa iya bauta masa, ya kuma yi abin da za a bauta masa, kuma ya cancanci a bauta masa. Domin duk wa'annan ababen da nake faɗa babu wani wanda ya ce shi ya yi su. Allah shi ne ya ce shi ya yi su, kuma tabbas shi ne ya yi su. To ya ce kai ɗan adam da na halice ka, ban halice ka ba wannan ababen da na shirya, ban shirya maka su ba sai dan ka samu damar iya bauta mani. Saboda haka a cikin hadisi kudusi, idan ɗan adam yana sabon Ubangiji, idan mutane suna sabon Ubangiji, sai sama ta yi fushi, ta yi fushi, ta ce Ubangiji, wa'annan irin halitta ne suna cin arzikinka kuma suna saba maka, ka yi man izini in faɗo masu in rugurguza su. Sai ce Ubangiji ce a ku ƙyale su, ku ƙyale su, dan ba ku ka halice su ba, dan ba ku ka halice su ba. Ƙasa ma ta ji haushi, ta ji haushi, ana tafiya a kanta, ana zama a kanta, ana kwanciya a kanta, amma a rinka saba wa Allah. Sai ce Ubangiji ka ban izini in bare in kece duk su fada su halaka. Sai Ubangiji ce a'a, dan ba ke kika halice su ba, ku bar su, idan sun tuba shikenan ni ne ubangijinsu, in ba su tuba ba ni ne mai masu magani.
Wato jin kai na Ubangiji.
Jin kai na Ubangiji, jin kai na Ubangiji. Saboda haka ku bar su, in sun tuba shikenan wajena za su zo in saka musu, idan ba su tuba ba ni ne mai yi masu magani, ina nan ina treating din abina, rashin lafiya ce ta kama su, la'alla Allah su samu su warke su daina. To saboda haka ga maliga wa'annan ababe da Allah Tabaraka wa Ta'ala yayi mana, yayi wa dan adam, wa'anda suke nuna cancantar Allah da abauta masa. To Allah ya cancanci a bauta masa, kamar yadda ma'aikaci gwamnati za ta ce ta cancanci ya yi mata aiki saboda ta shirya masa abin da zai iya yin aikin, saboda an ko ba kuma an ba shi ilimi, an ba shi training, an ba shi office, an ba shi albashi, an ba shi transport, an ba shi, an ba shi, an ba shi, an ba shi. Saboda haka in ya ƙi aiki, to wannan gwamnati kuma sai ita ta san me za ta yi masa. Kamar yadda idan bawa ya ƙi bauta wa Allah, to kuma da shi da Allah ne.
Yawwa, asara ta tabbata. Imam al-Busiri yana cewa fa ya khasarata nafsin fi tijaratiha lam tashtari dina fi dunya wa lam tasmi. Mamakin asarar rai ta shigo duniya bata karɓi addini ba, ta bauta wa Allah bata ma taya ba, kawai tana can tana tambelanta har kuma a koma. To Malam Yaya, wato ina bayani ne akan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Malam Yaya, dan adam wato yayi tafiya mai nisan gaske ta dubannin shekaru ko miliyoyin shekaru kafin ya zo nan duniya. Ka san me yasa? Allah tabaraka ta'ala yana cewa wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin aw taqulu innama ashraka aba'una wa kunna dhurriyyatan min ba'dihim afatuhlikuna bima fa'ala al-mubtilun. Allah ya taɓa tara rayuka na halitta na mutane a wani guri kafin komai, kafin su fito a yadda suke ɗin nan, kafin ma maganar sammai da ƙasai, da ya tara su dukkan wanda za a haifa a duniyan nan, har annabi, including Annabi Adam, kowa yana ciki. Ubangiji ya ce, kai, waye Ubangijinku? Suka ce, Ubangiji, wannan wata irin tambaya ce, ku bani ansa, waye Ubangijinku? Ubangiji, ai kai ne Ubangijinmu, ai ba mu da wani Ubangiji sai kai. Ya ce, to abin da ya sa zan sake ku ku yi tafiya, idan kuka yi tafiya ɗin nan kada ku dawo min ba yadda kuke ba. Ni ne Ubangijinku, ni ne zan ce ga abin da nake so a yi min, a yi min. Wanda bai yi min ba, za ku dawo daga tafiyar za ku same ni, to za ku ga yadda zan muku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka yake aiko? To saboda haka kaga wato dan adam daga nan sai malamai suka ce to sai aka shiga tsari na tanasuli, wato hayayyafa. Wannan ya haɗa wannan, wannan ya haɗa wannan, wannan ya haɗa wannan. Wani ya haɗu mutum biyar an haɗe shi, ya gama haihuwa. Wani ya haɗu mutum ɗaya a haɗe shi, shikenan shi ma. Wani bai haɗu kowa ba aka haɗe shi, shine wanda a duniya ba zai haifi kowa ba. To aka gama wannan, aka tara mu gaba ɗaya aka sa cikin tsatson Annabi Adam. Yana fita, ana fita, ana fita, ana fita, har abin da ke cikin Annabi Adam ya gama fita. To kuma aka rarrabu, kowa abin da ke nasa ake fita har zuwa yau ɗin nan. Za ka ga saurayi da budurwa ainihin wato suna da 'ya'ya, suna da 'ya'ya da za su haifa, amma Allah kaɗai ya sani, sai sun haɗu kana su haihu. To kaga wannan, wato wannan yana nuna cewa wato mun yi tafiya mai nisan zango. To shigowa duniya shine fa ƙarshen tafiyanmu, daga nan sai komawa. Saboda idan aka haifi ɗan adam, to duk motsin da zai yi na komawa lahira ne. Yadda ka san Alhaji a Saudiya a yi hawan Arfa, to ka san daga hawan Arfa duk motsin da zai na komowa gida ne. In ka ga bai dawo gida ba, to wani abu ne aka samu tsaiko, ko misalin tsaiko na jirgi, ko aka samu tsaiko da matsala da Saudiya, ko kuma tsaiko na dai gashi nan dai. To haka ɗan adam yake. Idan ɗan adam wato ya shigo duniya, to ya gama tafiyarsa. Saboda haka wannan duniya da muka shigo shine Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana cewa abin da ya sa fa ya halice mu don mu bauta masa ne, kuma a nan ne za mu bauta masa. Ba a taɓa cewa jariri ya bauta wa Allah ba. Yaro ma kankane Allah bai ce ya ɗora masa bauta ba. Sai mutum ya kai shekara 18 kana za a haɗa shi da mala'ikun rubuta aiki mai kyau da mara kyau. Sannan za a kunna kyamararsa ta security wacce ba ruwanta da data, ba ruwanta da rana, ba ruwanta da batir, ba ruwanta da fetur, ba ruwanta da gas, ba ruwanta da komai. Automatic Allah ita. Muddin kana motsi tana ɗauka, abinda duk kake tana ɗauka, hotonka da muryarka da inda kake duk. Sai ran da mutum ya mutu, wannan mala'ika da yake aikin wannan kyamara secret ta secret ɗin mutum sai ya je ya aje. Sai idan ana yi wa mutum hisabi ya yi musu, Ya ce shi bai aikata ba. Mala'iku gashi sun rubuta, Raƙibu da Atidu, sai ya ce shi bai aikata ba sam. Ubangiji ya kira Raƙibu da Atidun, kai wannan shine na haɗa ku da shi. Ce Ubangiji shine, to kun rubuta musu abin da bai ba. Sai su ce Ubangiji ba mu yi ba, ka san ba za mu yi ba Ubangiji. Sai ce to kai wani gashi sun rubuta. Ce Ubangiji ni kage suka yi man, ba ban yi ba. To daga nan walillahi hujjatul baligha, Allah shi ke da hujja mai gansar da ɗan adam ko ba ya so. Sai Ubangiji ya ce ina mala'ikun secret file na wane na bayin mu? Ce tsarki ya tabbata gare ka, wane nake so ran kaza ga watan kaza da second kaza a guri kaza, me yake ciki? Sai tak, sai ga mutum tunya. To wane wannan waye?
Sai a sun da kai.
Sai a sun da kai. To saboda haka kullum nake tunawa yan uwa, nake cewa abubuwa da ake da su na technology na wannan zamanin suna nuna mana abubuwa da Allah ya ce zai yi. Ga example, ga example. Eh? Yanzu misalin mutuwa abu ne a hannun Allah. Allah kaɗai ne zai iya ɗaukar ran mutum. Yes, ya san ran da mutum zai mutu, ya san dalilin da mutum zai mutu. Ha? Nake cewa to idan mutanen da su ba su ga wannan a aikace ba, to mu yanzu Allah ya kawo mana abin a aikace. Yanzu kamar alasibili misali waya, za ka ga waya akwai ta 100,000, akwai ta 300,000, akwai sama da haka. Duk girman waya, duk program ɗin da aka sa mata, in ka cire mata batir, shikenan. To wannan shine mutuwa. Cire batir wato ya fi wahala da Allah ya zare ran mutum. To saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mutum da aljan ban halice su ba sai dan su bauta ma. Allah ya ce ma uridu minhum min rizqin, bana buƙatar wani arziki a wajen su. Wa ma uridu an yut'imun, bana buƙatar su ciyar da ni. Inna Allah huwar razzaqu, Allah shine mai azurtawa, ya azurta wanda yake so ya azurta shi. Zul quwwatil matin, mai ƙarfin tabbatarwa wanda ake son a ba abu ya zamanto ya same shi kuma ya zama nasa. A nan Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya kara masa yadda, yana cewa a nan Allah yana son ya bayyana kansa ne da cewa shi ba kamar sarakuna ko masu mulki na duniya ba ne. Masu mulki na duniya suna kasa talakawansu kaso uku ne. Kasan farko su ne masu aikin ƙarfi da wahala, kamar masu wanki da guga, masu gini, masu shara, masu gyaran mota, masu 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 wa'annan duk masu aikin ƙarfi dole mai mulki yana buƙatar su. To sannan sai kaso na ainihin wato na biyu, wato su ne waɗanda za su zo na kusa da mai mulki, su ne masu gyara abincinsa, masu gyara abin shansa a bashi, masu gyara shimfiɗarsa, masu gyara, masu gyara, masu gyara, waɗanda suke dai su ne suka fi wa'ancan samun sassaucin hutu da aiki, amma duk bai da wadata gabarinsu. Akwai shugaban da zai ci ya wadata gabarin abinci?
Ina, ina.
Za ta yi hada dafa abinci da kuma mulki da jagoranci?
Ina.
To kaga ga wannan yana buƙatar wanda zai dafa masa abinci, yana buƙatar wanda zai gyara masa gadansa, yana buƙatar wanda zai share masa ɗakinsa, yana buƙatar, yana buƙatar, yana buƙatar. To sai kaso na uku. Kaso na uku su ne waɗanda za su je a taro kan kuɗi a kuma aje su. Wannan aiki ne, a taro kan kuɗi a zo a aje su kuma a tsara kashe su. To Allah ya ce ma uridu minhum min rizqin.
Jama'a masu saurare, malamin ya ɗauko bayani ga lokaci kuma ya yi halin nasa. A madadin Sheikh Muhammad Nasir Adam, limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmadu Tijjani da ke Ƙofar Mata, ni da na shirya shirin kuma na gabatar, Yaya Bala Kabara, nake cewa mu kasance mako mai kamawa, mu zama lafiya.